Yau ina so in yi magana akan wannan English words little, amma ina so in ƙara mishi wani word sai na yi bayani akan su su biyu. Kalma na biyu wanda zan ƙara shine few. Little da kuma few kalmomi ne na Turanci wanda fassararsu iri ɗaya ne, amma fa sun sha bamban a gurin aiki. Idan aka ce kalma little da kuma kalma na few, duka suna nuna abu ne kaɗan, ma'ana abu kaɗan ko kuma ya rage kaɗan ko kuma kaɗan. Amma suna da bambance-bambance ta gurin amfani da su a cikin Turanci. Shi kalma na little kalma ne wanda ake amfani da shi a gurin uncountable nouns. Uncountable nouns, ire-iren abubuwan da ba a kirgawa. Shi kuma kalma ta few kalma ce da ake amfani da su ko kuma ake amfani da ita a gurin countable noun, abin da akan iya kirgawa. Misali, idan kana da abokai kaɗan sai ka ce, "I have a few friends." Ina da abokai kaɗan. Ko kuma idan kana da kaya na sakawa kaɗan sai ka ce, "I have a few sets of clothes." Mun fahimta? Ko takalmin sakawa sai ka ce, "I have a few pairs of shoes." Ko motoci ko kuma babura, abubuwan da ake iya kirgawa su ne ake describing da wannan word ɗin mai suna few. Amma a yayin da ake so a yi amfani da kalma na little, shi ana amfani da shi ne a gurin uncountable nouns, abubuwan da ba za a iya kirgawa ba, kamar ruwa, kamar ruwan sha. Ruwan sha abu ne wanda ba za a iya kirgawa ba, sai ka ce, "I have some little water." Bara kuma ka ce, "I have some few water" ba, sai ka ce, "I have some little water. I have some little milk. I have some little sugar. I have some little salt." Wa'innan abubuwa ne wanda ba za su iya kirguwa ba, sai ka yi amfani da wannan kalma ta little a maimakon ka yi amfani da kalma ta few, wanda kalma ta few ana amfani da su ne a wurin abubuwan da za a iya kirgawa, kamar abokai, kamar kayan sakawa, kamar hula, kamar gidaje. Gidajen mutum ai da iya ƙirga su. Su ake amfani da wa'innan kalma ta few. Idan ka samu wannan bidiyon abin amfanarwa ko kuma abin ilmantarwa, sai ka like mana wannan bidiyo din kuma ka share ma 'yan uwa saboda su dinga ganin content ire-iren wanda kai ma kake gani na ilmantarwa. Kuma idan kai bako ne a wannan channel din, zaka iya subscribing saboda samun content na ilmantarwa ire-iren wannan. Wannan shine Zauren Mu Koyi Turanci gaba ɗaya, kuma ni ne naku dan uwa Aliyu Lubanu da yake kara mana Turanci a yau da kullum kullum. Ka like wannan bidiyon.